Juya ɓangaren wato Iro. A yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash, wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta, ga ha'inci, ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah, yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai dan ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle, aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, da zarar an bashi gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi. An bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan san kwata-kwata ko kaɗan ba sa haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi, ko a ce zai nuna wata hazaƙa. In banda cuta da handama da babakere, banda abinki wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa, da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfaninsa gabaki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yarsa Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ji a ce wannan shine dan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda ga ta da ilimi, sannan ga ta da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma ga ta da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi murɗa tun a wancan lokacin a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya. Amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa dai ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajara ta nemi alfarma a wajensa. Hakan ya sa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajara ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta. Kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan ya sa ya ji cewa wato Hajiya dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan 'yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisa ba sa jan wato 'yar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna masa subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.
To, yanzu zaka
Idan muka juya ɓangaren wato Iro, a yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash, wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta, ga ha'inci, ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah, Yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai don ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle, aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, da zarar an bashi gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi, an bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan sam kwata-kwata ko kaɗan ba su haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi ko a ce zai nuna wata hazaƙa. In banda cuta da handama da babakere, banda abinki wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa, da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfaninsa gabaki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yarsa Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ji a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda ga ta da ilimi, sannan ga ta da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma ga ta da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi murɗa tun a wancan lokacin, a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya. Amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa dai ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajara ta nemi alfarma a wajensa. Hakan ya sa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajara ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta. Kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan ya sa ya ji cewa wato Hajara dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan 'yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisan ba sa jan wato 'yar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.
To, yanzu zaka
Idan muka juya ɓangaren wato Iro, a yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta ga ha'inci ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai don ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle, aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, da zarar an bashi.
Gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi, an bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan sam kwata-kwata ko kaɗan ba su haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi ko a ce zai nuna wata hazaƙa. In banda cuta da handama da babakere, banda abinki wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfaninsa gabaki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yarsa Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ji a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda ga ta da ilimi, sannan ga ta da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma ga ta da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi murɗa tun a wancan lokacin a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya, amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa dai ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajara ta nemi alfarma a wajensa. Hakan ya sa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajara ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta, kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan ya sa ya ji cewa wato Hajara dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan 'yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisan ba sa jan wato 'yar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna masa subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.
To, yanzu zaka
Idan muka juya ɓangaren wato Iro, a yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta ga ha'inci ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai don ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, idan zarar an bashi gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi, an bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan sam kwata-kwata ko kaɗan ba su haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi ko a ce zai nuna wata hazaƙa.
In banda cuta da handama da babakere, banda abinki wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa, da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfanin sa baki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yar Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ja a ce wannan shine dan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda gata da ilimi, sannan gata da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma gata da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi murɗa tun a wancan lokacin a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya. Amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa ne ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajiya ta nemi alfarma a wajensa. Hakan yasa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajiya ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta. Kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan yasa ya ji cewa wato Hajiya dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisan ba sa jan wato ƴar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna masa subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.
To, yanzu zaka
Idan muka juya ɓangaren wato Iro, a yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta ga ha'inci ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai don ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, idan zarar an bashi gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi, an bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan san kwata-kwata ko kaɗan ba su haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi ko a ce zai nuna wata hazaƙa.
In banda cuta da handama da babakere, banda abinki wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa, da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfaninsa gabaki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yarsa Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ja a ce wannan shine dan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda gata da ilimi, sannan gata da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma gata da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi murɗa tun a wancan lokacin a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya. Amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa dai ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajara ta nemi alfarma a wajensa. Hakan ya sa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajara ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta, kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan ya sa ya ji cewa wato Hajiya dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan 'yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisan ba sa jan wato 'yar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.
To, yanzu zaka
Idan muka juya ɓangaren wato Iro, a yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta ga ha'inci ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai dan ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, idan zarar an bashi gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi, an bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan sam kwata-kwata ko kaɗan ba su haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi ko a ce zai nuna wata hazaƙa.
In banda cuta da handama da babakere, banda abinki wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa, da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfanin sa baki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yarsa Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ji a ce wannan shine dan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda gata da ilimi, sannan gata da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma gata da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi murɗa tun a wancan lokacin a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya. Amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa dai ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajara ta nemi alfarma a wajensa. Hakan ya sa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajara ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta, kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan ya sa ya ji cewa wato Hajara dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan 'yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisa ba sa jan wato 'yar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna masa subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.
To, yanzu zaka
Idan muka juya ɓangaren wato Iro, a yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta ga ha'inci ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai don ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, idan zarar an bashi gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi, an bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan sam kwata-kwata ko kaɗan ba su haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi ko a ce zai nuna wata hazaƙa.
In banda cuta da handama da babakere, banda abinki wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa, da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfanin sa baki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yar Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ji a ce wannan shine dan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda gata da ilimi, sannan gata da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma gata da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi mata tun a wancan lokacin a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya. Amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa ne ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajara ta nemi alfarma a wajensa. Hakan ya sa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajara ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta, kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan ya sa ya ji cewa wato Hajiya dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisan ba sa jan wato ƴar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna masa subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.
To, yanzu zaka
Idan muka juya ɓangaren wato Iro, a yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta, ga ha'inci, ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai dan ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, idan zarar an bashi gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi, an bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan sam kwata-kwata ko kaɗan ba su haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi ko a ce zai nuna wata hazaƙa.
In banda cuta da handama da babakere, banda abinki wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfaninsa gabaki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yarsa Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ja a ce wannan shine dan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda gata da ilimi, sannan gata da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma gata da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi murɗa tun a wancan lokacin a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya. Amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa dai ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajara ta nemi alfarma a wajensa. Hakan yasa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajara ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta, kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan yasa ya ji cewa wato Hajiya dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan 'yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisan ba sa jan wato 'yar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.
To, yanzu zaka
Idan muka juya ɓangaren wato Iro, a yanzu haka dai Iro suna shirin su kawo wato Aliyu ɗan Alhaji Matawalle wato na bogi, sai dai kuma kash wanda suke ƙoƙarin su kawo, kun ga dai yadda yake kwafsawa, ga cuta ga ha'inci ga kuma wato handama da babakere a cikin dukiyar al'umma. To ko ta za a ce wannan shine ɗan Alhaji Matawalle? Wato dai ana wata tunanin tun a farkon kawo wannan bawan Allah yayin da ake gabatar da shi, tabbas wannan zai kwafsa, ba don komai ba sai don ganin yadda yake da son zuciya da kuma sanya shiga cikin daula. Kun ga kuwa da an kawo shi wajen Alhaji Matawalle aka gabatar da shi a matsayin cewa wannan shine Aliyu, wato yanda yake handama da babakere a garejin su, idan zarar an bashi gyara sai ya je wato ya yi ha'incinsa akan abin da aka bashi, an bashi kuɗi ya kuma tauye mudu, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwan masu kyau daga ciki. Wannan kaɗai ya sa na ji a jikina cewa yayin da mai girma Matawalle zai ido biyu da wannan Aliyun, a jikinsa zai ji ma cewa wannan san kwata-kwata ko kaɗan ba su haɗa alaƙa da shi ba. Ballantana kuma a juya ɓangaren ilimi ko a ce zai nuna wata hazaƙa.
In banda cuta da handama da babakere, banda abinki, wato Hajiya Sara, ai ko kaɗan wannan ba zai zama a ce shine jinin Alhaji Matawalle ba, duba da ganin yadda Alhaji Matawalle yake da tsayin daka da gaskiya da kuma wato juriya akan dukkan abin da yake na gaskiya a cikin al'ummarsa, da kuma sanya kawo ci gaba a cikin tafiyar kamfanin sa baki ɗaya. Kuna dai kallon yadda Alhaji Matawalle yake da dagewa da kuma 'yar Hajara da kuma wato Umar Hashim a cikin wannan ma'aikata. Yanzu ya Umar Hashim zai ji a ce wannan shine dan Alhaji Matawalle? Shi kansa wato ba zai aminta da wannan al'amari ba, duba da ganin wato Umar Hashim da ya ga Hajara ya san cewa tabbas ta haɗa jini da Alhaji Matawalle, saboda gata da ilimi, sannan gata da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, sannan kuma gata da wato abubuwan da suka shafi Alhaji Matawalle tana mai da hankalinsa a kai sosai da sosai. Tun daga sanda aka tafi auna jininta domin a tabbatar da cewa ita ce 'yar Alhaji Matawalle ko kuma ba ita bace ba, tun a nan wajen baiwa Allah nan bacin addu'a babu abin da take yi, inda kuma Allah ya amshi addu'a tata. Aka auna kuma an so a yi mata tun a wancan lokacin a juya wato wannan sakamako ya zama da cewa wato ba ita ce 'yar Alhaji Matawalle ba. Idan za ku tuna da Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa sun so su yi wannan tugun, sai kuma Allah ya tsallakar da Hajara, sai kuma wato aka zo gida, a nan ma aka nuna mata ƙiyayya. Amma duk da haka wannan bai sa ta ji a ce wato a ranta ta yi da na sanin kasancewarta a matsayinta na 'yar Alhaji Matawalle ba. Wato Hajiya Nafisa dai ta nuna mata tsana da kyara, amma kuma ita wato Hajara ta ja Hajiya Nafisa a jiki, inda idan da za ku tuna cewa wato a cikin wannan shiri na Izzar So a baya, wato Hajara ta nema wa Hajiya Nafisa alfarma a wajen mai gidansu, wato shi Alhaji Matawalle, ko mu ce mahaifinsu Alhaji Matawalle, kuma ya ji abin da Hajara ta nemi alfarma a wajensa. Hakan ya sa wato ya amince da batunta, ya ce wato Hajiya Nafisa ta shirya ta koma ma'aikata, domin Hajara ta nemi alfarman ne a wajen Alhaji Matawalle, kuma ya ga a matsayinsa na iya da kanwa, kanwa ta nemi alfarma a wajen mahaifi a wajen domin yatta, kun ga kuwa ai dole Alhaji Matawalle ya amanna da wannan alfarma. Hakan ya sa ya ji cewa wato Hajiya dai mutuniyar kirki ce, tunda tana jan 'yan uwanta a jiki, kuma ya ga cewa wato Hajiya Nafisa ba sa jan wato 'yar uwar tasu wato a jiki, ita Hajara kenan. Kun ga anan Alhaji Matawalle dole zai san cewa wato da bi suke yin wannan al'amari, wato dai tsakanin Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Ita Hajara tana zaune da Hajiya Nafisa da zuciya ɗaya, amma ita kuma Hajiya Nafisa wato ta kasa zama da Hajara da zuciya ɗaya, domin kuwa tana ɗaukar zugan waccan ne wato uwar gidanta, ko mu ce tunda dai sun ɓaɓe a yanzu, wato kowa dai yana zaman kansa tsakanin Hajiya Sa da kuma Hajiya Nafisa. Shikenan dai anan za mu taƙaita muku wannan sharhi na fim ɗin Izzar So. Ku kasance da mu a wani satin mai zuwa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ku danna masa subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna alfahari da ku masoyanmu na faɗin duniya.